To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi lazim. To, kamar yadda aka sani, kullum ta Allah muna ta kawo muku abubuwa sabbi. Yau ma haka ga mun zo da wani abin sabo. Da farko dai muna wa kowa fatan alkhairi da kuma fatan gamawa lafiya. Kafin mu shiga cikin lamarin gadan-gadan, muna buƙatar idan wannan ne farkon shigowar ku wannan gida namu mai albarka, muna buƙatar ku yi mana subscribe, gashi nan da jan rubutu a ƙasa, kuma a latsa alamar ƙararrawa domin ganin sabbi kullum. To a yau abin da muka zo da shi, mun zo da magani ne na farfaɗiya. Maganin farfaɗiya. To kamar yadda aka sani, farfaɗiya shine ɗaukewar hankali zuwa wani lokaci kaɗan saboda rashin zuwa jini cikin ƙwaƙwalwa a wasu lokutan. Amma insha Allahu daga nan daga ƙarshe za mu kawo muku wasu sabubban ma wanda suke haddasa ta. To alhamdulillahi, idan aka ci karo da wannan mai larura, ga yadda za a mai. Na farko dai, kamar yadda kuke gani, za a samu khallin tuffa. Idan aka samu khallin tuffa, ana samun irin wannan ne mai garai-garai. To daga nan sai a ajiye shi gefe guda, sannan kuma wannan da kuke gani ruwa ne, amma ba ordinary ruwa ba, ruwa ne ruwan sama. Ruwan sama ake tarya, especially ga irin wannan lokacin da muke da akwai. Mutum zai iya samu ya maza ya tattarye shi ko galam ɗaya ya ajiye. To wannan ruwan sama ne ake tarya, yadda ake kuma tarye shi ya zo da tsafta haka. Ana samun kamar bokiti ne haka ko kuma dogon roba haka ko dogon kwano a ajiye a tsakiyar gida. Direct daga sama da ya zo zai shiga cikin wannan kwano da aka ajiye. To alhamdulillah, in aka tarye shi haka aka ajiye, sai kuma a samu zuma, zuma mai kyau ita ma kamar yadda ake gani. Idan aka samu zuma mai kyau, a samu irin ta a zuma nabati. Ma'ana abin da ake cewa zuma nabati, wadda take za ka ji ta har ɗan ɗabir-ɗabirin icce a jikinta. Ma'ana irin da ka ganta ma a ido ma ka san zuma, za ka ganta kamar ba tatacciya ba. Ta yi kauri sosai, za ka ganta ta ɗan cika ɗan duhu kaɗan haka. Kuma ko da za ka ɗanɗana ta, za ka riƙa jin ta kamar an ɗan sanya mata kamar magani maganin rana rana haka. To irin wannan zuma ce da zuma take yin ta a jikin itace. To wurin kankaro ta ne ake ɗebowa hada jikin itacen. To irin ta muke buƙata a wannan guri. Idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa an same ta, to shi kenan. Ana nan sai a samu kofi kamar irin wannan da kuke gani. Idan aka samu kofi sai a ajiye, sai a samu cokali babba, saboda da shi za mu yi awon, ba teaspoon ba. Da babban cokali za mu yi awon kamar yadda kuke gani haka. To idan aka samu cokali babba shi kenan, sai a zo da waɗannan abubuwa duka da muka tattara gabaki ɗaya. Misali sai a ɗebi khallin tuffa, misali kamar cokali 2. Yanzu nan kun ga an zuba cokali ɗaya, yanzu kuma za a ƙara zuba wani cokalin guda ɗaya. To bayan an riga an zuba wannan, sannan sai a kawo ita ma wannan zuma, sai a zuba cokali 2 ita ma aƙalla. To inda so samu ne, idan aka tashi, idan wannan bawan Allah wanda ba shi da lafiya yana da cuta kamar irin ta ulcer, to sai a zuba ruwan sosai. Mai ɗauke da wannan larurar sai a zuba ruwan sosai ya cika kofin. Idan kuma baya da ulcer, za a iya zubawa daidai da daidai yadda zai iya sha ko ya ne. Kun ga kamar haka da na zuba, to kamar haka in har baya da ulcer zai iya shanye shi. Dan da me dalili? Shi khallin tuffa ɗin yana da tsami. To dalilika da suke kawo waɗannan abubuwan, wasu likitoci sun ƙara yin bayani da cewa abubuwan da suke kawo nan, na farko akwai damuwa, irin damuwa da take ta ɓacin rai sosai kuma mai tsanani. Na biyu kuma akwai gajiya, ita ma gajiya irin mai tsanani haka, mutum ya gaji da abu an aiki kamar haka makamancin irin haka. Sannan kuma a na uku, kaɗan daga cikin irin abubuwan su ne kamar tsorata, tsoro mai tsanani tare da faɗuwar gaba da dai sauransu. Sannan wannan magani ana shan shi ne sau ɗaya a rana. Sau ɗaya a rana ake shan shi. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba duk wani wanda ba shi da lafiya lafiya. Sannan kuma muna godiya da tsayawarku kuka yi kuka kalli wannan bidiyo namu. Sannan kar a manta da yi mana subscribe, gashi nan da jan rubutu. Sannan a yi like, a yi share kuma don 'yan uwa duk su gani su amfana. Muna godiya, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara lafiya ya kuma ja kwana, sannan kuma ya tsare mana ƙasarmu, ya kuma ba mu shuwagabanni na gari, alfarma Annabi da Alƙur'ani. Muna ta roƙon addu'o'inku a kullum ta Allah. Muna ta ƙoƙarin kafa kamfaninnika ko kuma in ce kamfani na irin wannan magunguna. To muna buƙatar addu'arku a kullum ta Allah, muna roƙon addu'arku Daga bakunan ku masu alkhairi kuma masu albarka. Saboda kar a manta da mu a addu'o'inku duk da kuke yi. Muna ta roƙo Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya da ba mu lokaci da kuka yi kuka saurare mu. Mun gode. Allah ya ƙara tsare mu. Muna godiya.